Mai irin wannan makali ya kasance yake bayanin salatul fati. Su kuma yancan mutane ne wanda suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu yayan Allah ne, ai ba ruwanmu da sallah, ba ruwanmu da azumi, ba ruwanmu da zakka, ba ruwanmu da hajji. Mu gabaki ɗaya sun watsar da zuwa cocin su, ba sa zuwa coci. Saboda mene? Suna dangana kansu wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. Uzairu ai dan Allah ne, mu kuma ƴaƴan Uzairu ne. Tunda mu ƴaƴan Uzairu ne, shikenan mun zama ƴaƴan Allah, kuma mu masoyin Allah ne. Don haka Allah subhanahu wataala ba zai mu azabtar da mu ba, ba mu ba ibada, ba komai. Sai suka tsaya akan matsayinsu, sai Ubangiji subhanahu wataala ya tsine musu albarka. To bayan an tsine musu albarka, waɗannan mutanen tsinannun fa su ne suka yi wani abin da ya kasance ya zo ya fi na Allah. Menene suka kera? Mu mun hau jakin Allah, muna sauri, jakin nan muna dukan shi da bulala, ya sauri da ya kai mu inda zai kai mu. Sai ga tsinannun sun kasance sun yi mashin, suna yin mashin kawai kusan gabaki ɗaya sai suka hau mashin ɗinsu suka murza shi. Muna ji muna kallo, sai mashin ɗinsu ya wuce jakin Allah. Alhamdulillah. A'a, tsinannen mutum ya kasance ya yi abin da ya fi na Allah sauri, wannan abin mamaki. Baturen nan da yake tsinanne shi ne wanda ya kasance ya kero mota. Bayan mun riga mun yi ɗare ɗaya akan dokin Allah, muna ta su kwanan doki, muna mashi bulala don ya sauri, ya sauri, ya kai mu inda zai kai. Sai ga wannan mutumin tsinanne ya zo ya yi mota, yana yin mota ya tuko ta zuwa, sai ga shi ya zo ya wuce namu. To wannan bature kenan fa yayi wannan. Ubangiji ya ce mana wa azin fil nas bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq. Ga in za ku zo ku ziyarce na ɗaki na, ga abin da za ku yi, in ma ku zo da kafafuwa ko ku haura kuɗi. Mun haura kuɗi kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya kasance ya gaya mana. Ya ce mana ga abubuwa, raƙumi ma yana mana abubuwa daban. Wa tamilu asqalakum, wa tamilu asqalakum ma lam takunu balighihi illa bi ila baladin ma lam takunu balighihi illa bi shiqqi anfus. Duka raƙumi muna da kaya, kayan da ya fi ƙarfin nauyin wuyan mu, sai mu lafta ma raƙuman, nan da nan za su ɗauka, nan da nan za su kai mana inda muke so. Saboda me? Saboda inganta halittar da Allah ya yi ma raƙumi, sai ya yi shi ma har yana da rizab guda biyu. To ga shi dai mun bi umarnin Ubangiji, mun hau dokin jakin, mun kama hanya tinkin tinkin, za mu je ina? Za mu je wato ɗakin Ka'aba, za mu kai ma Allah ziyara ɗaki. Mun kama hanya, muna tafiya, muna tafiya, ba mu kai Maiduguri ba fa, sai ga shi wannan baturen daga ƙasar yammaci ya haɗa ƙarfe da ƙarfe, sai ga shi nan da nan sai tashi jirgin sama. Yana tashin jirgin sama kenan, kwatsam sai ga shi muka zo muka tarar da shi. Mu ba mu kai Maiduguri ba, ga shi har ya taso da jirginsa, har ya zo ya wuce mu, har ya je ya ziyarci ɗakin Allah, har ya wuce garin Madinatul Munawwara ya yi ziyara. Wuce Maiduguri ba. Bature shi ke da wannan karamar. Yadda ya kasance ke da wannan karamar, babu wanda ya sai masa wannan musun. Sai shi ne za a musanta dan ya ce salatul fati ta fi saurin kusanta bawa zuwa ga annabi fiye da kowace irin salati. Idan ana jayayyan cewa ai ita daga baya aka samar da ita, to shi bature ne ya nashi, shi daga yaushe yi shi? Annabi Adam ya zo ya samu mashi, Adam ya samu mota ko jirgin sama, don bai same su ba. Amma kwatsam sai ga bature duka ya kasance ya zo ya irin waɗannan abubuwa wanda ya kasance ya fi na Allah sauri. To ba zai zama abin mamaki ba idan aka ce salatul fatihi ta kasance ta fi kowace ke salati zuwa ga manzon Allah cikin sauri. Hakanan kuma ba zai zama abin mamaki ba idan ya kasance aka ce la ilaha illallah Shehu Tijjani ta fi saurin kusanta bawa zuwa ga Allah. Saboda shi zikirin Shehu Tijjani akwai chemical a cikinta, saboda akwai sinadari. Irin sinadarinta ita ce wadda aka ba Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu. Ya kasance da aka bashi sai aka sa mashi sinadari. Aliyu ya kasance ya ce ran da na faɗi wannan la ilaha illallah, sai da ya ce tun daga maɗigan kaina har ya zuwa tafin kafana na ji wannan la ilaha illallah. Saboda ya sa mata sinadari. Daga nan kuma sake ba wani mutum wanda ya kasance in dai wannan wurdi ne da ake samun kusanci zuwa ga Allah, manzon sallallahu alaihi bai sake ba wani ba. Su da Abdul Qadir, su wanda ake kiransu Abdullahi Mashishi, su a baya zai da Bustani, da dukkan wani wali da kasance kake jin shi ya kai ya tumbatsa, babu wanda annabi ya sake ba wuri da ake samu a kusanci zuwa ga Allah. Kowa da kake ganin sa, shehuwa ne ya ba shehuwa ne, shehuwa ne ya ba shehuwa ne, shehuwa ne ya ba shehuwa ne, ana zuwa kan maulan.